Ƙwallon ƙafa daga nan Arewa Rediyo.
Jama'a masu saurari, salamu alaikum. Suna na Sharif Rabiu Inuwa Alam, shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, wakilin Arewa maso Yamma a hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa, shugaban kwamitin naɗa alƙalan wasa, Sardaunan Makaman Bichi. Ina kira ga dukkanin masu saurare, musamman masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafa, da su ci gaba da sauraron Arewa Rediyo mita 93.1.
Mita 93.1 Arewa Rediyo, ƙarfe 5 da minti 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 7 da minti 4 a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, ƙarfe 6 da minti 4 a birnin Barcelona na ƙasar Sifaniya. Shirin dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa a yammacin wannan rana ta Laraba, yau take 16 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Sunana AA Ciko, wanda ni ne zan jagoranci wannan shiri farawa daga nan gida jihar Kano, mu ji irin wasannin da ake fafatawa na sada zumunci da kuma gasa daban-daban da ake fafatawa a nan jihar Kano. Tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Ghana Ro ya magantu dangane da ko kuma da musabbabin da ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta nan gida Najeriya ta gaza kai bantanta na zuwa gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Za mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles da ke birnin Lisbon na ƙasar Portugal, mu ji shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles take na fafata wasan sada zumunci a gobe da ƙasar Portugal. Yayin da daga bisani za mu ji wasannin sada zumunci da za a fafata a yau da gobe kuma idan Allah ya nuna mana, alabashi daga bisani kuma mu tsallaka mu ji kasuwar hada-hada 'yan wasanni, mu ji irin wainar da ake toyawa a nasu ɓangaren. Suna na AA Ciko, ni ne zan jagoranci wannan shiri daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare wannan shiri, kuma kai tsaye ina tare da Muhammad Gali Indabawa, tare da shi za mu kawo muku wannan shiri daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare. Muhammad, barkanka da yammacin wannan rana ta Laraba, da fatan an wuni lafiya.
To eh Ciko dan saurayi, barka da wannan lokaci. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri mai farin jini na dandalin magoya bayan ƙwallon kafa, da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin kamar yadda shi jagoran shirin ya faɗi kaɗan daga cikin.
Na'am, da fatan za ku biyo mu daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare. Bari mu dawo, muna dawowa za mu karanta saƙonni mu ji daga filaye. Mita 93.1 Arewa Rediyo. Mita 93.1 Arewa Rediyo, barkanmu da dawa. Muhammad, akwai sako ne a wajenka ko kuma mu shiga cikin shirin gadan-gadan?
Mu tsunduma cikin shirin.
To kai tsaye, kamar yadda ka ce babu saƙon, bari ni in karanta saƙon waje na, alabashi daga bisani sai mu buɗe layukan waya mu ji daga mai sauraro, musamman ma a fage na wasannin sada zumunci da ake yi a nan jihar Kano. Gwammaja City za ta yi wasan bikin Bala Mai Inta, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gwammaja City za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tahir Babes idan Allah ya kai mu ranar Juma'a a filin Dala Gyada, kamar yadda Allianz Arena ya turo da wannan sako. Kai tsaye kuma a daidai wannan lokaci, kamar yadda nake gani sakonnin ne daidai dama, sai dai mu ce a mana afuwa. Kuma idan Allah ya kai mu gobe cikin shirin alawa irin ta da mako na 40, za mu kasance da Awwalu Rabi'u Rasha Awwalu Rabi'u Rasha shine mai unguwar Zangon Bare Bari da take cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Awwalu Rabi'u Rasha ɗan wasa ne da ya fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Golden Arrow da ke Zango, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Soka Babes da ke unguwar Darma, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Soka Jet da ke 'yar kasuwa. Awwalu Rasha, idan Allah ya kai mu gobe mako na 40, shine bakon da zai kasance da mu a cikin shirin Alawa Irin Tada. Shirin Alawa Irin Tada shiri ne da hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo ta kirkiro shi ba don komai ba don jin yadda aka murza leda, musamman ma a shekaru aru-aru da suka shuɗe, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Kai tsaye bari mu ji daga filayen wasanni, Alabashi Muhammad, daga bisani sai mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan.
Salamu alaikum, da muke tare ne? Da muke tare? Wannan layin ba a shiya ba, bari mu
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Kana magana da Hassan da ka samu gaba kuma garin Malam.
To Hassan, kana wani fili?
Kuma Allah filin garin Samuwa United. Kuma yau muka dawo ɗaukar horo. Kuma ga yan wasan suna fitowa. Ni na kwas da nan na ɗan zazzaga fili ta lafiya.
To madalla, muna godiya Hassan, bari mu da wani layin mita 93
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, da muke tare?
Masha Allah, kai tsaye Jami'i Isa Kegin Mali, karamar kuma Kura ne wasan layi.
To Tijjani, kana wani fili?
A filin wasa na Kegin Mali United, ga nan ya ɗauki harama, an fara ɗauka a tisaye. Tijjani Isa, ta tashi lafiya.
To muna godiya Tijjani, bari mu to wannan layin shi ma mun rasa shi, shi ma wannan mun rasa shi, bari mu je ku wani layin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
To inda ba Ibrahim Abdullahi Abdullahi.
To Ibrahim, kana wani fili?
To kai tsaye daga filin wasa na Samba ko.
Na me ake yake gudana a wannan fili?
To kai tsaye a tana gudanar da wasa ne a halin yanzu, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Samba ko na ta zira ƙwallo ɗaya a halin yanzu, ga shi na dai ana ci gaba da fafata wasa. Ina tare da ku.
To madalla, muna godiya, bari mu je ga wani mita 93.1, da muke tare nan. Shi ma wannan layin kamar sai dai mu lalubi wani. Ga wani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Kuna magana da Abba Bala daga garin Karkar na yan kwana, jihar Jigawa.
To Abba, me yake wakana a wannan gari na Karkarna?
A mu gaskiya yau kasancewar kasuwar garin take ci yau ba ma ta sai Allah kai mu gobe za mu ta sai da Muhammad, a tashi lafiya.
To muna godiya, bari mu je ga wani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke
Ya kana tare da Awal Scoto Magwambe irin mai ƙungiyar ƙwallon kafa sai mai magali. Idan shakka a daidai wannan lokaci yana filin wasa da rigar sarki yayin da ake gudanar da wasa. A daidai wannan lokaci wasa ya ringa cewa noma da noma a daidai wannan lokaci ba Muhammad Gali inda ba Awal Scoto na tare.
To muna godiya, bari mu ɗauki layi na ƙarshe. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abu lafiya.
Ai babu lokacin gaishe gaishe.
A wasu Miliyan ga biyu ke magana. Amma ba na ji.
To mu muna jin ka. To shi baya jin mu. Mita 93.1 Arewa Rediyo, kai tsaye a daidai wannan lokaci akwai gasar da ake fafatawa ta ƙwararru guda huɗu, ma'ana gasar da ake mata lakabi da Super Cup a garin Yenagoa, jihar Bayelsa, inda a daidai wannan lokaci mintuna 57 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United na nema, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United tana nema, yayin da za a fafata wasa na biyu kuma tsakanin El Kanem Warriors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance. Idan Allah ya kai mu a gobe za a ci gaba da fafata gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanem Warriors da misalin ƙarfe 2 kenan, yayin da ƙarfe 4 Bayelsa United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar shine ranar da za a karkare wannan gasa, yayin da zagaye na uku kenan El Kanem Warriors za ta fafata da Bayelsa United da misalin ƙarfe 2. Ƙarfe 4 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United. Kawo yanzu mintuna wajen 60, Muhammad, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma. Kasan Doma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United dukkaninsu sun samu tagomashi na dawowa gasan mai aji, gasan mai daraja ta ɗaya kenan, ƙwarai kuwa, gasa ajin ƙwararru ta nan gida Najeriya. Kawo yanzu ana fafata gasar Super Cup a Yenagoa, jihar Bayelsa, kuma har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa, duk da yake cewar a jihar ta ake wannan wasa, amma bata samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United ba. Doma United sabuwar ƙungiya ce da aka kafa ta a jihar Gombe, wanda kuma tana taka rawar gani, musamman ma na ganin cewar ta ƙayatar duk lokacin da take fafata wasa. Idan ka kalli yadda suke, to babu shakka za su burge ka ƙwarai da gaske, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United.
Waɗannan ƙungiyoyi guda biyu da suke fafata wasa, kamar yadda kake faɗa, ya kaga su Bayelsa kusan a
A gida suke, tunda a yana guwa ake, su ma kuma 'yan can ne.
Wannan haka yake. To amma hakan bai sa sun yi nasara ba. Kuma kamar yadda ka faɗa, ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma, duk wanda ya kalli wasanta dole zai so ya sake kalla, duba da kamar ƙwarewa ko kuma wani salo da suke da shi. Da haka abin dole ya ƙayatar. Da haka na tabbatar wasa ne da zai ja hankali matuƙa waɗannan wannan wasanni da ake fafata.
Na'am, to a gurguje kuma tuni mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles tsoho, ma'ana Gernot Rohr, ya ɗora wa alhakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles na ganin cewar musabbabin da ya sa bata samu damar halartar gasar cin kofin duniya ba da za a fara nan da kwanaki 4, inda ya ce ba laifin kowa bane ba, ya ɗora wa shi tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nan gida Najeriya a Majimel Bilfinik, cewar wannan nauyin dole ne ya rataya a wuyansa, shine musabbabin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles bata samu kaiwa zuwa gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar ba. Ban san ko ka yarda da shi Gernot Rohr ba ko kuma kana da ja, Muhammad.
To wannan ka kira zancensa kamar iyu bayan hari, baka yi laifi ba. To amma za a iya cewa dai mai afkuwa ta afku, duba da abin da ya sa na ce in kace zancensa in ya kace iyu bayan hari, kusan a lokacin shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, kuma suka rasa wannan gurbi na zuwa gasar cin kofin duniya. To abu ne wanda yawa duk wani ɗan Najeriya kamar bai ji daɗin abin da ya faru ba. To amma za ka iya cewa dai mai afkuwa ta afku, da shi Rohr ɗin da kuma shi kansa shugaban hukumar gudanarwa ta shugaban hukumar harkokin wasannin na nan gida Najeriya, dukkaninsu kowa babu wanda a yanzu yake kan kujerarsa, ma'ana yake kan aikinsa. Shi wancan baya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, shi ma wannan kuma an sauye sabon zaɓe ga wanda Allah ya ba. Za a iya cewa wannan wani abu ne wanda dama an riga an yi shi, ya riga ya wuce. Kawai dai abin da ya kamata yanzu su mahukunta, duk da dai wannan wani abu ne waɗanda shi Rohr ya faɗa, wanda a mazauninsa na ɗan adam kuma yana da ra'ayin duk tsawon lokacin da za a ɗauka, yana da ra'ayin, yana da damar da zai iya fitowa ya bayyana wani
Yana da dama, ra'ayinsa ne.
Kawai abin da za a fi mai da hankali shine sai a tunkari manyan gasannin da suke gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Amma wancan zance nasa dama za a iya cewa ra'ayinsa ya faɗa, kuma babu wanda ya isa ya ce mai dan me ya faɗi ra'ayinsa.
Na'am, mita 93.1 Arewa Rediyo. Har yanzu dai a dangane da Najeriya din, bari mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a birnin Lisbon, inda za su fafata wasan sada zumunci idan Allah ya kai mu a gobe Alhamis.
Ɗaya gari bamban.
Wayo Allah. Nigerian players they got super. Flying Eagles are shine shine yo. Nigerian players na taka ƙwallo. Even Falcons are almost Nigerian players they play football. Super Eagles na baba. Alaye. Nigerian players are buga leda.
Mita 93.1 Arewa Rediyo. Gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 saura minti 15, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan gida Najeriya, ma'ana Super Eagles, za ta fafata wasan sada zumunci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Kuma tuni 'yan wasanni cikamaki guda 23 sun halatta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, inda za a fafata wasa a filin wasa na Estadio Jose Alvalade da ke birnin Lisbon, wanda yake cin mutane mutum 50,000. Da misalin ƙarfe 8 saura minti 15 na daren gobe za a kece reni tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan gida Najeriya. Kuma tuni kamar yadda aka ji, 'yan wasanni dukkaninsu kusan sun hallara, yayin da 'yan wasanni guda 23. A safiyar wannan rana ne dan wasa Samuel Chukwueze shi ma ya hallara a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Cikamakin 'yan wasannin: ɗan wasa Adeleye, William Troost-Ekong, Wilfred Ndidi, Alex Iwobi da kuma ɗan wasa Bruno Onyemaechi, Kevin Akpoguma, Oghenekaro Etebo, Duru, akwai kuma ɗan wasa Emmanuel Dennis, akwai Paul Onuachu, Ademola Lookman, Calvin Bassey da kuma Joe Aribo, Tarin Ebuyo Hifron Onyeka, Taron Mufi da ɗan wasa Chidozie Awaziem, sai ɗan wasa Osayi Samuel, akwai ɗan wasa Moses Simon, akwai Maduka Okoye, akwai Francis Uzoho, akwai Cyriel Dessers, sai ɗan wasa Samuel Chukwueze. Cikamakin 'yan wasanni guda 23, Muhammad, wanda suka dira a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles, kuma tuni sun fara ɗaukar horo, inda gobe idan Allah ya kai mu za a kece reni tsakanin ƙasar Portugal da nan gida Najeriya Super Eagles.
To, ko kusan wannan wasa na sada zumunci da za a yi da ƙasar Portugal, wato wasa ne da su ƙasar Portugal ɗin yake da matuƙar muhimmanci, duba da ƙasar da za su tunkara a gasar cin kofin duniya akwai ƙasar Ghana, kuma kowa ya san ƙasar Ghana ƙasa ce da ta fito daga wato kamar wato Afirka, daga ɓangaren Afirka ta fito. Hakan ne yasa za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles domin su ga yadda za su tunkari wancan wasa. To amma ni abin da na so a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, ina tunanin ni da duk da dai kowa da nasa hangen, na so a ce 'yan wasanninmu na nan gida Najeriya, a ce ko da akalla a samu kamar mutum biyar wasu daga ciki a
masu fafatawa a gida, sai ya zama dan wasa guda ɗaya ne.
Sai ya zama na guda ɗaya ne, a ce a dan ba su dama su fito a fafata da su. Hakan ne zai sa duniya su ƙara a ƙara ganin zabakuran 'yan wasan da nan da ake da su a nan gida Najeriya. Duba da kagan ka duba wannan dan wasa Etebo wanda za kai Ndidi, dan wasan za a iya cewa tsawon lokaci kusan bai fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ba. To amma a wannan lokacin kusan ban san me aka hanga ba aka kira dan wasan. Ka duba za a ga tsawon lokaci iya gudunmuwar da ya kamata ya bayar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ya riga ya bayar, amma a wannan lokacin gashi an kira shi an ce da shi za a fafata wannan wasan sada zumunci. Hakan zai sa a ce 'yan wasannin da ba a ba su dama a irin wannan wasanni na sada zumunci, ya kamata a ce a ringa ba su dama. Nan sai mai jan hankali musamman ga shi shugaban hukumar gudanarwa ta ƙwallon kafa ta nan gida Najeriya, duba da sabo ne a ita wannan hukuma kuma yanzu yake riƙe da wannan mukamin, ya kamata a ce duk sanda aka tashi irin wannan wasa na sada zumunci ko kuma za a fafata wani wasa, ya kamata shi ma a bashi dama ko kuma in ce ya tsoma baki irin 'yan wasannin mu na nan gida Najeriya. Banda su ma akwai 'yan wasannin da ya kamata a ce akwai su a waɗannan tawaga ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles. Mako bayan mako na tabbatar in mai sauraro yana bibiyar wannan kafa ta Arewa Rediyo, akwai 'yan wasannin AA da na ji kana zayyano su, kana faɗa irin rawar da suke taka a ƙungiyoyinsu a faɗin duniya. To ya kamata irin wannan 'yan wasa su ma a ba su dama a irin wannan wasa na sada zumunci, su ma su zo su nuna kansu, a ba su dama a ga in za su iya, kaga sai a ci gaba da su. Wanda ake ganin ba zai iya ba, daga nan dama ka kira shi kuma ka ba shi dama. Ni ina ganin wannan mahukunta ya kamata a tsaya a yi nazari game da wannan batu. Sannan wasan da za a fafata, kamar yadda na faɗa, na ce wasa ne yake da matuƙar muhimmanci, duk da dai su ƙasar Portugal din ba sakin ciki za su yi su fafata wasan ko a mutu ko a rai ba, a wasa ne za a yi shi dai domin dai a ga an tankari wannan babban gasar kofin cin duniya, wanda kowace ƙasa da ta je wannan gasa tana sa rai a ce ita ce wadda za ta fafata wasa. Da haka wasan zai matuƙar ƙawatar, duba da Portugal tana da mashahuran 'yan wasanni waɗanda ake ganin a duniya ma su ma za ka iya nuna su, irin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kaga yana cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Portugal. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne game da wannan wasa da za a fafata.
Mita 93.1 Arewa Rediyo, shirin dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa a yammacin wannan rana ta Laraba. Kuma yau sauran kwanaki 4 a fara gasar cin kofin duniya, inda za ka kasance da tashoshinmu guda 18 da suke faɗin Najeriya don jin yadda za a fafata gasar cin kofin duniya. Tashoshinmu guda 18 da suka haɗar da Kulwa Zobiya da Arewa Rediyo da Nigerian Info za su kawo maka gasar cin kofin duniya cikin harshen Turanci, Pidgin da kuma harshen Hausa. Kasance da Arewa Rediyo don jin yadda za a kawo maka gasar cin kofin duniya tun daga farkon gasar har ƙarshen gasar da za a gabatar nan da kwanaki 4 a ƙasar Qatar. Mita 93.1 Arewa Rediyo. Za mu je mu dawo, muna dawowa kai tsaye za mu tsallaka da ku nahiyar Turai mu ji irin wasannin da za a fafata na sada zumunci. Alabashi daga bisani mu tsallaka da ku ƙasar Qatar mu ji shirye-shiryen da ake yi na fafata gasar cin kofin duniya. Kamar yadda nake gani a akwatin talabijin, dan wasa Gareth Bale wanda zai wakilci ƙasar Wales ta tabbata cewar zai damu damar fafata gasar cin kofin duniya. Sai dai kuma ga wani sabon abu da nake gani, Muhammad, hoton ɗan wasa Cristiano Ronaldo ne a filin wasa na Old Trafford ake ta yage shi a daidai wannan lokaci.
Kamar yadda nake gani kuma, wannan baya rasa nasaba da takun saƙa. Kaga gashi irin wannan motar nan aka sa wadda take kai mutum can wajen, gashi can ƙwarai kuwa, gashi can an sa mutum, ka gani, gashi nan ana juyawa ana ta yage hoton ɗan wasa Cristiano Ronaldo da yake wajen filin wasa na Old Trafford. Idan mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa musamman ma akan wannan batu. Muhammad, ka san dama in dai akwai haɗuwa to wata rana tabbas akwai rabuwa, kamar yadda Bahaushe ya faɗa. To za a iya cewa lokacin rabuwa da ɗan wasa Cristiano Ronaldo na Manchester United yayi, kamar yadda muke gani gashi nan ana ta yage hotunansa a filin wasa na Old Trafford.
Assalamu alaikum. Sunana Musa Muhammad, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FK Sarajevo da ke nan Sarajevo. Ku ci gaba da sauraron Arewa Rediyo domin kawo muku labarin wasanni kamar muna tare da ku a nan nahiyar Turai. Muna godiya da 'yan uwa da abokanan arziki da addu'o'i da suke mana. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulsalam Magashi, ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta ƙungiyar IFK Värnamo da ke Sweden. Ku kasance da Arewa Rediyo domin sauraron yadda muke buga ƙwallon ƙafa a nan nahiyar Turai, kamar muna tare da ku a nan gida Najeriya. Muna godiya da addu'o'i da fatan alkhairi da ake mana. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Alhassan Yusuf, ɗan wasan Royal Antwerp da ke nan Belgium. Ku kasance da Arewa Rediyo domin sauraron yadda muke taka leda a nan nahiyar kamar muna tare da ku a nan gida Najeriya. Muna godiya da yadda ake mana fatan alkhairi ta kowane ɓangare da addu'o'i, 'yan uwa da abokan arziki. Muna godiya sosai.
Sunana Ibrahim Aliyu, wanda aka fi sani da Aliyu Bravo, da ke unguwar Kundila Maiduguri Road, dan wasan ƙwallon ƙafa na NK Lokomotiv Zagreb da ke ƙasar Croatia. Ina tare da Arewa Radio kowane lokaci. Muna godiya da irin addu'o'in da kuke mana.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Muhammad Sa'id da ke jihar Kano, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Viborg FF da ke Denmark. Ku ci gaba da sauraron labaran wasannin Arewa Rediyo domin jin yadda muke wasanni a nan nahiyar Turai kamar kuna kallon mu. Kuma muna godiya da addu'o'in da kuke mana. Muna godiya sosai da fatan alkhairin da kuke mana. Muna jin daɗi sosai wallahi.
Sunana Abubakar Gali Ahmad da ke jihar Kano, unguwar Dabai, wanda aka fi sani da Kalejo, dan wasa da yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Slovan Liberec da ke ƙasar Czech Republic. Ku ci gaba da sauraron Arewa Rediyo domin jin yadda muke taka leda a nan nahiyar Turai kamar kuna kallon mu a nan gida Najeriya. Muna godiya sosai da irin addu'o'in da kuke yi mana, iyaye, yan uwa, abokanan arziki, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Muna godiya sosai da sosai.
Salamu alaikum, sunana Sudais Alibaba, dan wasan ƙwallon ƙafa da ke bugawa ƙungiyar Asteras Tripolis da ke ƙasar Greece. Ku kasance da labarin wasanni na Arewa Rediyo don ku ji yadda muke taka leda a ƙasashen Turai.
Na cewa o Ogini kwano yan uwana Yoruba na cewa o Kilode yan uwana Fulani na cewa o Gobe imani yan uwana da Fatuwa na cewa o yan uwana Biramma na cewa o
Ka faɗa min menene?
Ai ba zan iya zama ba, abin ya hana ni zama.
A'a, ko basir din naka ya sake tasowa ne? Cutar basir wahala ce, haka zai ta yi ma kaikayi ya kumbura har ma da zuban jini, zama ya gagara. Dan uwana, kana buƙatar Anodol Suppositories na matsawa. Anodol Suppositories yana ɗauke da sinadaran bismuth subgallate, balsam Peru da zinc oxide da za su yaki basir domin ka samu sukunin walawa da shaƙatawa tare da abokanka.
Mutumina, zo mu je magajiya, ki baiwa kowa ɗaya ɗaya.
Anodol Suppositories sauƙi ne ga mai basir. Anodol Suppositories daga Daily Need Industries. A karanta kasidar ciki, idan bayan kwanaki 2 ba a samu sauƙi ba a tuntuɓi likita.
Wai, sannu Aisha, tun da sanyin safiya fa kike fama da wannan kayan.
Ke dai bari yar uwa, har na gaji da tun da ke kayan Ahmad ba sa fita.
Aisha, shin kin gwada Kick Bleach kuwa?
Kick Bleach?
Eh, Kick Bleach. Kina ɗiga Kick Bleach da tun da ke tufafin ki za su fita cikin sauƙi ba tare da wahala da ciwon kai ba. Amma tufafin Aminu masu Launi ne fa kin sani. Kar ki damu Aisha, Kick Bleach iri biyu ne, ɗaya na fararen kaya, ɗayan kuma an yi shi ne don tufafi masu kala. Don haka baki da damuwa, kayanki ba za su koɗe ba, za su yi haske bayan kin wanke su da Kick Bleach.
Kai abin sha'awa.
Bugu da ƙari, za ki yi amfani da Kick Bleach domin yaƙar ƙwayoyin cuta a ɗakunan girki da bayan gida da mafi yawan wurare da ake yawan taɓawa a gidajen ku domin tabbatar da tsaftace ko ina. Ai in gaya miki, babu bleach kamar Kick Bleach.
Daga yanzu, Kick Bleach shine namu, ni da iyalina.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ana samun Kick Bleach a ɗaukacin shaguna da ke kusa da ku, kuma suna kunshe cikin mazubi daban-daban daidai da ƙarfin aljihunku. Kick Bleach yana tsaftace dukkanin dauɗa.
Haka da daɗin ɗanɗano irin na Golden Caramel. Creamy buttermilk da rich coffee, yeah. Akwai Cadbury Candy wa duk irin yanayi.
Gabatar da jerin sabbin Cadbury Caramel, Cadbury Coffee tare da alewar da kuka fi so na Cadbury Buttermint. Yanzu ana iya yadawa tare da more da daɗin ɗanɗanon su.
Akwai Cadbury Candy wa duk irin yanayi.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradinmu. Arewa Radio.
Mita 93.1 Arewa Rediyo. Akwai sakonnin sada zumunci daban-daban, ko kuma in ce a shafinmu na sada zumunci. Akwai Adamu Aliyu Niman ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, Muhammad Mahadi ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, Hamza na gaske sau na Kawaji ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, Sha'ibu Umar ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, yayin da Abdul Alhassan ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Akwai wanda nake ganin ya ce Usman Abdullahi Idris, ya ce kai tsaye daga Hausawa Zuror yake tare da mu. Yusuf na Daba Gwamma ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, ya ce daga Gwamma da ke Bunkure, yayin da akwai Adamu Yunusa Abdullahi ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, kamar da yadda nake ganin Ismail Mayaƙi Dan Goro shi ma ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Ina ganin saƙon Goman Iya kenan, kamar yadda nake gani gogagge shine ya turo da sako, ya ce kai tsaye daga Jakare ke mana fatan alkhairi. Buhari Makko Barguma ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Isa Cruz ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Mika'il Ilyasu na Tata ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, ya ce da fatan za mu tashi lafiya daga karamar hukumar Gezawa. Akwai Abdullahi Hassan ya turo, yayin da ina ganin Adamu Yunus Abdullahi ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Sakonnin suna da dama, dole sai dai a yi haƙuri, yayin da kai tsaye a daidai wannan lokaci za mu tsallaka wasan sada zumunci da za a fafata na ƙasa da ƙasa wanda za a fara tun a yau. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dominican ta yi rashin nasara a hannun Cuba da ci 4-2. Nepal ta samu nasara a kan Pakistan da ci 1-0. Ƙasar Saudi Arabia ta yi rashin nasara a hannun ƙasar Croatia da ci 1-0. Uzbekistan ta samu nasara a kan Kazakhstan ne da ci 2-0. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a daidai wannan lokaci tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta yi raga-raga da ita da ci 4-0, kuma tuna an tafi hutun rabo lokaci kamar yadda nake gani. Wasannin sada zumunci ne dai ake yi don shirye-shiryen fara gasar cin kofin duniya da za a fara. 'Yan wasan da suka jefa wa ƙasar Argentina ƙwallon su guda huɗu, dan wasa Junior Alvarez, Di Maria ya sake cin ƙwallo ta uku, yayin da ɗan wasa Lionel Messi ya ci kwallonsa ta huɗu, kuma tana an tafi hutun rabin lokaci inda Argentina na da huɗu, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana nema. Ƙasar Ivory Coast ta samu nasara akan ƙasar Burundi da ci 1-0. Jamhuriyar Czech za ta fafata da Frozen Island da misalin ƙarfe 6. Oman za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus da misalin ƙarfe 6. Andorra za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Austria da misalin ƙarfe 6. Ƙasar Poland za ta kece reni da Jamhuriyar Czech ko kuma da ƙasar Chile da misalin ƙarfe 6. Moldova za ta fafata da Azerbaijan da misalin ƙarfe 6. Turkiya za ta fafata da Scotland da misalin ƙarfe 6. Kosovo za su fafata da Armenia da misalin ƙarfe 6. Cyprus da Bulgaria da misalin ƙarfe 7. Tsibirin Gibraltar za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liechtenstein da misalin ƙarfe 7. Mexico za su kece reni da Sweden da misalin 8:30. Algeria za su kece reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mali da misalin ƙarfe 8:30. Albania kwa za su kece reni ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya da misalin ƙarfe 9 saura minti 15. A gobe idan Allah ya kai mu, wasan sada zumuncin za su ci gaba, inda tun da misalin ƙarfe 2 na daren yau kenan Peru za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paraguay. Karfe 3 na daren yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nicaragua za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Salvador da misalin ƙarfe 3. Karfe 11 na safe Ghana za su kece reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland da misalin ƙarfe 2 na ranar gobe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gambia za su fafata Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Demokuraɗiyyar Congo. Ƙarfe 2n Japan za ta fafata da ƙasar Canada. Iraq za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Costa Rica da misalin ƙarfe 3. Tajikistan za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Rasha da misalin ƙarfe 4. Morocco za su kece reni ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Georgia da misalin ƙarfe 5 na yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Syria za su kece reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Belarus da misalin ƙarfe 5 na yammacin gobe. Suka ƙasar Jordan za su fafata da ƙasar Sifaniya da misalin ƙarfe 5. Ƙasar Malta za su fafata da ƙasar Girka da misalin ƙarfe 5, da misalin ƙarfe 6 afuwa mai sauraro. Montenegro za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Slovakia da misalin ƙarfe 6. Arewacin Macedonia za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Finland da misalin ƙarfe 6. Ƙasar Isra'ila za su kece reni da Zambia da misalin ƙarfe 7. Ƙasar Afirka ta Kudu za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mozambique kenan da misalin ƙarfe 7:30. Ƙasar Portugal za ta kece reni da nan gida Najeriya, ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, ƙarfe 8 saura minti 15. Luxembourg za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Hungary da misalin ƙarfe 8. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Romania za su fafata ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Slovenia da misalin ƙarfe 8, yayin da Ireland za ta kece reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway. Wasannin sada zumunci kenan da ake fafatawa yayin da ya rage kwanaki 4 a fafata gasar cin kofin duniya. Kuma ka san wannan wasanni dole sai an yi taka tsantsan, ba don komai ba saboda ibtila'i da 'yan wasanni sukan gamuwa da su. Shine dalilin da yasa zaka ga ana taka tsantsan, ba irin wasannin nan ne da ake yi ko a mutu ko a rai ba. Sai dai wani abin da zai ba da mamaki, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina take yunƙurin ɗaukar gasar cin kofin duniya a wannan shekarar, yayin da ɗan wasa Lionel Messi yake neman ɗan wasa Di Maria, ba don komai ba saboda yana ganin Di Maria yana da rawar da zai taka. Di Maria gashi a daidai wannan lokaci ya dawo fafatawa wasan ƙasar Argentina bayan dogon rauni da ya tafi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Har ya zama na cewar a daidai wannan lokaci Di Maria ya jefa ƙwallayensa guda biyu. Wannan yana nuna cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ka samun ƙarfin gwiwa na fara gasar cin kofin duniya.
Eh, in ka faɗi hakan ma baka yi laifi ba, duba da ƙwallo BAA ba kawai ba ce, duba da tsawon lokaci da shi Angel Di Maria tafi na rauni. To amma a wannan lokacin gashi ya samu kansa cikin waɗanda za su je su wakilci ƙasar Algeria a gasar cin kofin duniya, kuma zuwan nasa gashi yau wasan da suke fafata har ya samu nasarar jefa ƙwallo biyu. Ina ga wannan ƙwallo biyun da Di Maria ya jefa, hakan zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ko kuma tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina su ƙara samun karsashi, duba da ƙwallo biyu ba wai ba wasa ba ce. Hakan zai sa ko da wasan da za su fafata a gasar cin kofin duniya, hakan zai sa ɗan wasan zai fito da karsashinsa, duba da kamar yanzu har gashi ya samu sauƙi, gashi a wasan sada zumunci ma ya samu nasarar jefa ƙwallo biyu. Kuma fa wannan wasan AA, kamar yadda ka faɗa, an tafi hutun rabin lokaci, ba wai an tashi gaba ɗaya.
Kaga wataƙila akwai ƙari.
Kaga kenan komai ma zai iya faruwa muddin aka da aka ci gaba da wannan gasa. Da haka ina ganin Di Maria akwai rawar da zai taka ƙungiyar a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina.
To gobe idan Allah ya kai mu, tawaga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan gida Najeriya za ta fafata da ƙasar Portugal da misalin ƙarfe 8 saura minti 15. Yayin da wannan shine karo na farko da ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai tunkari tawagar mu ta nan gida Najeriya ta Super Eagles. Sai dai tsakanin Ronaldo din da mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan gida Najeriya, ƙwarai kwa, Francis Uzoho, an gamu a gasar mai daraja ta biyu. Yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Omonia ta ƙasar Cyprus, shi kuma yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yayin da ya yi ya zira wannan mai tsaron raga ƙwallo, hakan kuma hakansa ya gaza cimma ruwa, sai dai ba a san menene zai faru a gobe ba.
To kamar yadda na faɗa tun farko, wannan wasa da za a fafata ba wai wasa ne da za a fafata na ko amur ko are ko kuma a wasa ne da muka fito dole sai an samu nasara ba. A'a, wasa ne da za a ɗan yi shi kowa, musamman masu waɗanda za su buga gasar cin kofin duniya, za su ɗan ranga lallaɓawa, duba da kawai so ake dai a ɗan samu karsashi na cewa eh, akwai motsin a tare da su. Da haka ina ga kuma wannan gumurzu, kamar yadda ka faɗa, shi Uzoho mai tsaron raga ƙungiyar tawaga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, sun fafata a gasar wato mai daraja ta biyu ta gasar Europa kenan, kuma kowa ya ga irin rawar da ya taka.
Ta Europa.
Dan wasa Cristiano ya yi ƙoƙari ya ga ya jefa ƙwallo a raga, amma hakan ya faskara. Mai tsaron raga Uzoho ya yi din mai yiwuwa domin ganin ya hana Cristiano ya zira ƙwallo a raga. To a goban Ronaldo na san zai yi ƙoƙari ya ga shin ya ga yadda za a yi ma ya zira ƙwallo a raga. To na tabbatar shi kuma mai tsaron raga hakan zai sa shi kuma ya ƙara Ganin cewa wancan abu da ya a baya, to yanzu ma ba lallai ya sake ganin ya ba Cristiano dama har ya ma a ce ya zara masa ƙwallo a raga. Kuma kamar da yadda na faɗa, wasa ne kawai da za a yi shi ne dai za a dai a yi wasan, amma kusan dukkanin kungiyoyi nan hasali ma ga an fiye matsa dan wasa, to shi kansa wato mai horar da 'yan wasanni yana damar da zai zara dan wasa ya jefa wani a cikin wasa.
Na'am, mita 93.1 Arewa Rediyo. Kai tsaye bari mu tsallaka ƙasar Qatar, mu ji filayen wasanni guda takwas da za a fafata gasar cin kofin duniya a cikinsu. Alabashi daga bisani mu zo mu duga musamman ma gasannin da suka fi kowa tura ga 'yan wasanni a gasar cin kofin duniya ko kuma suka fi samun wakilci. Za mu fara da filin wasa na takwas, filin wasa na Al Thumama, wanda yake cin mutane 40,000 da ke birnin Doha. Za a yi wasanni guda biyar na rukuni, za a yi wasa ɗaya na zagaye na 16, za a yi wasan dab da kusa da na ƙarshe, ma'ana kwata final, guda ɗaya. Filin wasa na bakwai shine filin wata na 974 kenan, wanda ake mai lakabi da 974, da ke cin mutane 40,000 shi ma da ke birnin Doha. Za a yi wasanni guda biyar na rukuni, za a yi wasa na zagaye na 16 guda ɗaya, yayin da shine kawai iya wasannin da za a fafata a cikin wannan filin wasa. Filin wasa na Education City yana cin mutane 40,000 shi ma da ke birnin Doha. Za a yi wasan rukuni guda biyar, za a yi wasa guda ɗaya na zagaye na 16, za a yi wasan dab da kusa da na ƙarshe, ma'ana kwata final, guda ɗaya. Filin wasa na biyar shine filin wasa na Khalifa International Stadium, wanda yake cin mutane 40,000 da ke birnin Doha. Shi ma za a yi wasanni guda biyar na rukuni, za a yi wasa ɗaya na zagaye na 16, za a yi neman na uku a cikin wannan filin wasa. Filin wasa na huɗu shine filin wasa na Ahmad bin Ali, wanda yake cin mutane 40,000 da ke birnin Al Rayyan. Za a yi wasanni guda biyar na rukuni, za a yi wasa zagaye na 16 guda ɗaya kacal a cikin wannan filin wasa. Filin wasa na uku shine filin wasa na Al Janoub, wanda yake cin mutane 40,000 da ke birnin Al Wakrah. Za a yi wasanni na 'yan rukuni, wasanni guda biyar a ciki, za a yi na zagaye na 16 shi ma guda ɗaya. Sai wa filin wasa na biyu, filin wasa na Al Bayt, yana cin mutane 60,000 da ke birnin Al Khor da ke ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Lara ko kuma da ke ƙasar Qatar ɗin. Za a yi wasa na 'yan rukuni, wasanni guda biyar a ciki, za a yi wasa zagaye na 16 guda ɗaya, za a yi wasan dab da kusa da na ƙarshe, ma'ana kwata final, guda ɗaya a cikin wannan filin wasa. Za a yi wasan neman ko kuma za a yi wasan kusa da na ƙarshe, semi final, guda ɗaya a cikin wannan filin wasa. Filin wasa na ɗaya shine filin wasa na Lusail, wanda yake cin mutane 80,000 da ke birnin Lusail. Za a yi wasa guda biyar na rukuni, za a yi wasa ɗaya na zagaye na 16, za a yi wasan dab da kusa da na ƙarshe, ma'ana kwata final, guda ɗaya, za a yi wasan semi final a cikin wannan filin wasa, kuma a ciki ne za a yi wasan ƙarshe a cikin wannan filin wasa na Lusail, wanda za a fafata wasanni da dama a gasar cin kofin duniya a cikin filaye guda takwas da ke birnin Qatar, Muhammad.
To gaskiya kusan sannu da ƙoƙari ya ci ko kuma abin da ba sauraro za su so su ƙara ji game da wato ita kanta wannan ƙasar Qatar ɗin, wato ƙasa ce wadda kusan bata fi ƙaramar hukuma ɗaya a nan Kano ba, duba Gaba ɗaya ba su kai miliyan 3 ba.
da su kai miliyan 3 ba dukansu.
Tabbas kamar yadda ka faɗa, kaga za a iya cewa ƙaramar ƙasa ce, amma kuma gashi a wannan karan ta karɓi gasar cin kofin duniya. Za a iya cewa gasar da ƙasashe da dama suke buƙatar su ga su zo. Kuma kamar jiya muna tattauna da wani ke cewa alfanun a kai wa ƙasa gasar cin kofin duniya, wato tattalin arzikin ƙasar ƙara haɓakowa yake, tunda za a samu kuɗin shiga, kusan al'umma da dama za su shiga, kuma za a sassai abubuwa da dama, otal otal da me da zirga-zirga, duk komai in za a yi amfani ne da na ƙasar. Kaga ko ba komai za a samu kuɗin shiga. Wannan ba ƙaramin abin nan ba ne. Za a iya cewa ƙasar a wannan lokaci sun shirya wannan gasa, kuma waɗannan filaye da suka ware domin ganin an fafata waɗannan wasanni a gasar cin kofin duniya, kowane fili in kana bin sa kana kallon yadda yake, za ga gaskiya wannan filin ya cancanci a ce a buga gasar cin kofin.
Na'am, to kai tsaye sai kuma gasanni ko kuma 'yan wasa, ma'ana wanda suke buga gasa ko kuma wakilci na gasa. Muhammad, idan ka ɗauki ƙasar Qatar, akwai 'yan wasan da suka fito daga ƙasar Qatar ɗin guda 26, duka babu wanda ya fito daga waje. Ƙasar Saudiya ta kira 'yan wasanni guda 26, babu wanda ya fito daga waje. Ƙasar Ingila ko dukkanin 'yan wasanninta guda 26, guda 25 suna fafatawa ne a gasar Premier League, yayin da guda ɗaya ne kawai ta ɗauko shi daga waje, kuma shine wannan ɗan wasa Jude Bellingham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Ƙasar Jamus ta kira 'yan wasanni guda shida, yayin da guda 20 suna fafata gasar Bundesliga, guda shida ne suke fafatawa a wajen ƙasar. Ƙasar Sifaniya, ma'ana wanda suke fafata gasar La Liga, guda 18 ne, yayin da ta ɗauko guda takwas wanda suke fafatawa a wajen gasar La Liga ɗin. Ƙasar Mexico ta ɗauko 'yan wasanni guda 16 wanda suke fafatawa a gida, yayin da ta ɗauko sauran guda 10 daga ƙasashe daban-daban na duniya. Ƙasar Wales, duk da ta kasancewa kusan tana kusa da Ingila ko kuma tana wannan haɗaɗɗiyar da ake cewa United Kingdom, babu koda guda ɗaya da ke fafatawa a ƙasar Wales. Ƙasar Canada su ma ba su da ko guda ɗaya, yayin da ƙasar Senegal su ma ba su da koda mutum ɗaya da yake fafatawa a wannan ƙasa, wanda ana ganin wannan ba ƙaramin na ƙasa ba ne ba ake samu.
Sosai ma kuwa, kaga dole a nan ka yaba ƙasar Qatar, duba da su Saudiya, dukkanin 'yan wasannin da suka da Duniya, 'yan wasannin su ne na gida.
Qatar da Saudiya duka. a gida suke fafatawa.
Kullum mu ma abin da muke faɗa. To cikin ka duba sai ga to me ya ja haka ake kiran 'yan wasannin cikin gida waɗanda suke fafata gasar cikin gida, a ce gasar cin kofin duniya, gasar da kowane ɗan wasa burin sa ya gan shi a wannan gasa, amma a ce ba ɗauko 'yan wasannin da suke fafata a waje ba, a iya 'yan wasannin cikin gida an gamsu da irin rawar da su taka. Gaskiya ni wata wannan ɓangaren ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya gaskiya sun burge ni. Allah ya sa sauran ƙasashe irin su Najeriya su koyi da irin wannan ƙasashe guda biyu.
To Allah ya sa su yi koyi da irin waɗannan ƙasashe guda biyu. Idan ka tafi ƙungiyoyin da suka tura wakilci a gasar cin kofin duniya wanda suka fi kowa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana da 'yan wasannin da za su halarci gasar cin kofin duniya guda 17. Barcelona tana da wakilci guda 16. Manchester City tana da wakilci guda 16. Manchester United tana da wakilci guda 16. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Sadd tana da wakilci guda 15. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da wakilci guda 13 da ke ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana da wakilci guda 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya tana da wakilci guda 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ƙasar Faransa tana da wakilci guda 11. Atletico Madrid tana da wakilci guda 11 wanda za su fafata gasar cin kofin duniya, Muhammad. Sannan kuma idan ka ɗauki gasannin da suka fi samun wakilci, gasar Premier League, 'yan wasanta za su fi kowace gasa fafata gasar cin kofin duniya, domin a gasar Premier League ta ƙasar Ingila akwai 'yan wasanni guda 135 da za su halarci gasar cin kofin duniya. Gasar La Liga akwai 'yan wasanni guda 86. Gasar Bundesliga tana da wakilai a gasar cin kofin duniya guda 81. Gasar Serie A ta ƙasar Italiya tana da wakilci guda 71. Gasar French Ligue 1 ta ƙasar Faransa tana da wakilai ne guda 58. Muhammad, Premier League a wannan shekarar za a iya cewa ta ciri tuta a gasar cin kofin duniya.
Premier League din ƙasar, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kaga ita ce ƙungiyar
da tafi kowanne samun wakilci, ɗan wasa 17.
Kofin duniya. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Kamar yadda ka faɗa kuma, gasar Premier dama kusan ana batun harkar ƙwallon kafa, kusan ƙasashe guda biyu su za ka yi magana, ka sa Ingila sai ka sa ƙasar Sifaniya. Kusan za a iya cewa babu wani ma wasanni da aka fi bibiya, wani lig da aka fi bibiya gaskiya kamar waɗannan ƙasashe guda biyu. Da haka ni ba abin mamaki ba ne dan na ƙasar Ingila an ce tafi, ko kuma in ce ta fi kowane ƙasa fito da 'yan wasanni waɗanda za su fafata wannan gasa. Ni na ganin wannan ba wani abun mamaki
Na'am. To a gurguje dai, tuni har yanzu mintuna 80, mintuna 85, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa United na nema, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United tana nema a wasan da ake fi sani da Super 4 da ake fafatawa a Bayelsa, jihar yana guwan jihar Bayelsa, afuwa mai sauraro, a nan ake fafatawa. Kuma a gurguje, tuni jami'in yada labarai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles, Baba Femi Raji, ya tabbatar da cewa dan wasa Victor Osimhen ya samu rauni a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta doke Udinese da ci 3-2. Dan Najeriya mai shekara 23 wanda ba zai samu damar fafata wasan da za a fafata da ƙasar Portugal ba a gobe. A cinikayyar 'yan wasanni, tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Chelsea, Tottenham, Liverpool, Arsenal da Manchester United dukkaninsu suna rububin ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, Milan Skriniar, mai shekara 27, ɗan asalin ƙasar Slovakia. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce da kamar wuya su yi cinikayyar 'yan wasanni a watan Janairu, duk da rashin ɗan wasan baya, musamman Gerard Pique, da ake ganin cewar ya rataye takalmansa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na nazarin ɗaukar ɗan wasan tsakiya Toni Kroos na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mai shekara 32, ɗan asalin ƙasar Jamus. Manchester United na son ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Kylian Mbappe, don maye mata gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo. To sai dai abin dubawa a gani shine ɗan wasa Kylian Mbappe duk duniya ya fi kowa ɗaukar albashi, inda yake ɗaukar fam biliyan 1 a duk mako. Shin Manchester United za ta iya biyan fam biliyan 1 domin ta biya ɗan wasa Kylian Mbappe, ko sama da haka, domin maye mata gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo? Za mu so mu ji ra'ayin mai sauraro, musamman ma akan wannan nema Da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ke yi wa Mbappe. Dan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Eden Hazard ya tabbatar da cewar bayan gasar cin kofin duniya zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mai shekara 31 dan asalin ƙasar Belgium. Arsenal da Barcelona da Real Madrid dukkaninsu suna rububin ɗaukar ɗan wasa Garnacho na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, matashi mai shekara 18 dan asalin ƙasar Argentina. Shakhtar Donetsk ta yi wa ɗan wasan ta farashi cewa duk mai buƙatar wannan ɗan wasa Mudryk sai ya ajiye pound ko kuma euro miliyan 100, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal an fi danganta ta da ɗaukar wannan ɗan wasa mai shekara 21 ɗan asalin ƙasar Ukraine. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United David Beckham ya yi wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo tayin idan zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ta ƙasar Amurka. David Beckham ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda kuma shine mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ta ƙasar Amurka. Tuna ya yi wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo tayin ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami, duk da takun sakar da ake samu tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shi kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers ta ƙasar Scotland Giovanni Van Bronckhorst ya ba da amanna cewa zai iya fitar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers daga irin halin da ta tsinci kanta na matsi. Kungiyar ƙwallon kafa ta Rangers ita ce ta biyu a gasar ƙasar Scotland, inda take biye wa Celtic. Kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na son ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Luis Diaz a ƙarshen kaka, mai shekara 25 ɗan asalin ƙasar Colombia. Kungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta fara nazarin ɗaukar mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Andrews ter Stegen domin maye mata gurbin ɗan wasa Neuer mai shekara 30 ɗan asalin ƙasar Jamus. Kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan na son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Racing Santander Alcaraz domin maye gurbin ɗan wasa Varela mai shekara 19 ɗan asalin ƙasar Argentina. Barcelona na son matashin ɗan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda yake a matsayi na aro, wanda ake danganta shi da tsohon dan wasan tsakiya Andrew Iniesta. Ba kowa bane ba illa dan wasa Charlie Patino. Charlie Patino ɗan wasa ne na Arsenal wanda yake a matsayi na aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Blackpool ta ƙasar Ingila. Tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta mika tayi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal akan ta raba ta da wannan matashin ɗan wasa wanda ake mai lakabi da Andrew Iniesta. Mita 93.1 Arewa Radio, kai tsaye kamar yadda muke gani a daidai wannan lokaci, tuni an sa irin motar nan wadda ake ɗora mutum a ciki, wadda zaka ga a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano idan ƙwai ya mutu na kan titi, akan sa mutum a cikin wani ɗan abu sai a tura shi can sama. A daidai wannan lokaci kamar yadda muke gani, tuni an sa wannan mutum a filin wasa na Old Trafford, inda ya hau sama kuma yana ta ɗaye hoton ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda kuma wannan baya rasa nasaba da irin dangantaka da ta yi tsami tsakanin Cristiano Ronaldo da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda an tabbatar da cewar ya gama yin wasansa na ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. Kada ka manta, idan Allah ya kai mu gobe za mu tattauna da Awal Rasha, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Golden Arrow Zango Soka Babes Darma, ya fafata a Soka Jet yar kasuwa, shine bakon mu na gobe cikin mako na 40 a cikin shirin Alawa Irin Tada. Za mu so mu ji ra'ayinka musamman ma dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ta ce za ta ɗauki dan wasa Kylian Mbappe dan ya maye mata gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Abinda dan wasa Mbappe yake ɗauka duk makon duniya shine fan biliyan 1, ya fi kowane ɗan wasa kwasa kuɗi a fage na ƙwallon ƙafa. Shin Manchester United da take biyan ɗan wasa Cristiano Ronaldo fan 350,000 za ta iya biyan ɗan wasa Kylian Mbappe wannan kuɗi? Daga ƙarshe, dan wasa Gary Cahill ya ajiye takalmansa shi ma, ma'ana ya yi ritaya. Cikakken sunansa shine Gary James Cahill. Tsohon ɗan wasa ne da ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United, ya fafata a Bolton Wanderers, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Ya samu nasarorinsa ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya ɗauki gasar Champions League guda ɗaya, Premier League guda ɗaya, gasar cin kofin ƙalubale ya ɗauka guda biyu, gasar Carabao ya ɗauka guda ɗaya, ya ɗauki gasar Europa League tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea guda biyu. Cahill mai shekara 36 tuni kamar yadda nake gani a daidai wannan lokaci shi ma ya tabbatar da cewar ya jingine takalmansa, ya daina ƙwallon ƙafa. Bari mu ji daga mai sauraro Muhammad.
Na'am, hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
To alhamdulillah, eh ci ko Abba ya mama sheka Manchester United.
To Abba, muna sauraron ka, ga labari.
To alhamdulillah, magana ta farko shine zan fara game da faran da Najeriya za su yi da Portugal. To insha Allah Najeriya za mu ci Portugal dai da ci 2-0. Sannan kuma idan na dawo ga sauran kulalukan da suke zawarcin Alexandro da Inacho, to tabbas wannan dan wasa namu ba na siyarwa ba ne. Sannan kuma idan na je akan batun da za a tattauna game da wannan Kylian Mbappe, to idan aka duba gaskiya Manchester United suna da kuɗi sosai, muddin za su iya siyan dan wasan nan to za su iya biyan sa albashi, duba da abin da ya faru a lokacin corona, kowace ƙungiya ta yi ƙoƙarin ta ga ta rage wa 'yan wasa.
Ma banda Manchester United kuma har kawo yanzu Manchester United
Za su biya Mbappe fan biliyan 1 ko sama da haka?
Za su iya biyan sa tun hakan ma insha Allah.
To shikenan, za mu jira mu gani. Ya mamu, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muke tare nan.
Bai shirya ba.
Ne mita 93.1.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Ƙwarai.
To Ibrahim.
To gaskiya Manchester United idan suna da kuɗin da za su iya ɗaukar sa za su iya ɗauka, amma kuma gaskiya shi albashin nasa ne, to a ina za su nema kuɗin shi kuma wannan da za su iya biyan sa shi ne tambayar. Gaskiya kuma batun Cristiano Ronaldo dole zaman gaskiya sai ya bar ƙungiyar. Sunana Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Ƙwarai.
To muna godiya dan mutan Mazan Ƙwarai, bari mu ƙara layuka guda uku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
To sunana Ibrahim Abdullahi Kula.
To Ibrahim, muna sauraron.
To babu shakka dangane da wannan Kylian Mbappe, to ni na gaskiya Manchester United a halin yanzu ba za su iya biyan albashin sa ba, duba da cewa in ka duba ƙungiya akwai yan wasan media wanda suka ɗauka albashi da yawa. To a ƙarshe kuma ina wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United fatan nasara a wasan ta.
To muna godiya ƙwarai da gaske, bari mu ƙara layuka guda biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Kana magana da Abba Bala daga garin Karkarna.
To Abba, muna sauraron ka.
Eh, dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, gaskiya bana farin cikin da zuwa Manchester kamar da nake son Cristiano ya bar Manchester domin ƙananan ɗan wasan mu masu ishe mu.
To muna godiya. Na'am.
Bari mu ce ga wani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Mai da Muhammad Kamisu Bala Tsama bi Kamisu FC Barcelona.
To Kamisu.
To kamar yadda ake wannan magana ta Kylian Mbappe, gaskiya Manchester United kan masu sare. Domin suna a wannan mataki suna tafiyan nan da daddabar. Ya ne zai ƙwace tarihin sa suna sha da kyar. Ko ba lalle ne ma can kan din sai ba za ba kuma Cristiano Ronaldo yana mai fatan alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, bari mu ɗauki layi na ƙarshe. Na'am.
Sai ne da mun rasa wannan layin, sai dai mu je ga wani. Da muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Eh da wannan lafi mai shago da kan godori.
Na fi ja mu je.
To masha Allah, mun ji labarai yadda ya kamata. Ai magana ta yin Mbappe AA da zuwa Manchester United. Ai shi ba son ta yake ba. Ai gwanda a bashi rabin fan miliyan 500 ma ya dawo Madrid. Ya dawo Manchester United.
To shi haka ya gaya ma?
Ai mun tattauna magana gaskiya, ai abin ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ai ba ba ta kan sama AA gaba ɗaya ma wannan ƙungiya ana maganar Madrid, yake maganar Manchester United a tashi.
Ai magana dama tambaya muka yi, ya gaya maka tunda kun tattauna, ai magana ta ƙare. To shikenan. Muna godiya. In za ku tattauna gaba ka gaya mana, muna da saƙo. Eh, na'am. To tunda sun tattauna ai ya kamata mu ma mu sani.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Idan Allah ya kai mu a gobe cikin shirin Alawa irin ta da mako na 40, za mu tattauna da Awali Rasha, wanda kuma tuni kun riga kun ji ƙungiyoyin da ya fafata a nan jihar Kano. Kuma kamar yadda muke gani a daidai wannan lokaci, tuna an sa ana ɗaye hotunan ɗan wasa Cristiano Ronaldo a filin wasa na Old Trafford da ke birnin Manchester kenan na ƙasar Ingila. Kuma duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin dandalin magoya bayan ƙwallon kafa, sai dai wani ya turo da sako cewa zai sa ₦5,000 ga wanda ya hasashen wane ne zai fara cin ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Idan Allah ya kai mu gobe, lokacin kuɗi sun riga sun shigo asusu, sai mu yi ƙoƙari mu faɗi lambar waya kuma mu san yadda za a yi. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin dandalin magoya bayan ƙwallon kafa. A madadin Muhammad Gali Indabawa, Bashir Sarki Abdulkadir shi ke riƙe da wannan zango. Nake cewa mu kasance da ku gobe cikin shirin Alawa irin ta da. Kafin nan akwai duniyar wasanni ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11. Mun bar ku lafiya.